Gani sai gobe in na dawo za a yi min rawar 'yan aljanna in gani. An fahimce ni? To da Allah yi wannan gurin gabaki ɗayansa ya hada sai ya kulle. Ana ta neman wane ne mai gidan, sai dai kowa ce maka ni ɗan aljanna ne. Wallahi iyakacin bawa kenan. Ba ɗan da zai ce ana sahibuha, ana malikuha, ba da ce ni ne mai ita, ni ne na mallake ta, babu. Duk duniya ba wanda ya sai ce aljanna ta wace ni na mulke ta, babu. Kowa ɗan zato ne, kowa ɗan zato ne. Baba ya gina gida, ga mu 'ya'ya bakwai, wa zai ba gidan ba a sani ba, amma da wanda shine mai gidan, shine mai mulkin, dan shi aka gina, tasa ce. An nuna masa nan shago ne ka sauƙi baki, nan zaure ne ka sauƙi yaran gidanka, nan farfajiya ce ka bar 'yar gidanka, nan tiraka ne kai da matanka. Ɗa ɗaya ne ika da wannan. Da aka gama sai aka ɗau mukullin aka ba mai gidan. Wa aka ba mukullin? Ka ce Muhammadun Rasulullah. Duk wanda ka sani ba a ba shi mukulli ba. Wanda aka ba mukulli wannan ɗin nan, in ya gayyato ka shi zai sauke ka, in bai gayyato ka ba to ka je ka samu gurin zama. To duk wanda annabi ne ya gayyace shi aljanna, ga firdausu nan ya bashi, zauren gidan Muhammadun Rasulullahi ne. Yaya sunan aljannar annabi? Ta fi gaban baki ya bayyana, ta fi ido ya kai ta, ta fi tunani ya kawo ta. Shine inda muke so mu fadanci gaban Rasulullahi. Shi ne ke cewa na tanadar wa bayina na gari ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wa ma khadara bi qalbi bashar. Na tanadar wa waɗanda suka bi Muhammadin Rasulullah ma la ainun ra'at, irin abin da ido bai taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba jin labarinta ba, wa ma khadara bi qalbi bashar, kuma tunanin yaya take bai taba jira a zuciyar mutum ɗaya ba. Wani guri ne? Shine gidan Muhammadin Rasulullah. Duk tunaninka, duk izzarka, duk buwayarka, duk saninka, duk ɗaukakarka, duk kusancinka da Ubangiji, baka isa ka tuna irin baiwar annabi wajen Allah ba, ballantana ka tuna irin gidan da zai bashi ko kuma irin abin da ita na dan masa ba. Wannan ya shallake tunanin mai tunani. To ya annabi yake wajen Allah, ko ya Allah yake wajen annabi? Yadda suke, inda ka san ka haɗa ruwan zartsi da na daɗi, in an ce ware ya za ka yi ka ware, warewar ka ɗaya ce, wannan ruwan daɗi ne, wannan ruwan zafi ne, shine za ka faɗa, shine warewar ka ɗaya ne. Allah mahalicci ne, annabi halittarsa akai. Amma wajen iko fa, Allah na da ikon wajibi, annabi na da ikon sunna. Wajen isa fa, Allah na da ikon Qur'ani, annabi na da ikon hadisi. Wajen baiwa fa, Allah na da iko a yi zikiri, annabi na da iko a yi salati. Wajen nuna isar mulki fa, Allah na da azaba, annabi na da gafara. Wajen isa fa, Allah Allah ne, annabi annabi ne. Wajen tafiya fa, kafa ɗaya ba ta tafiya sai da biyu. Kamar yaya? Ai la ilaha illallah ba ta cika sai da Muhammadun Rasulullahi. Ta yaya? Wai Allah bai isa ba? Allah ya isa kintirin da cikarsa. Duk isarsa kamar malami ne a dokar daji. Malami a dokar daji, ko in ce maka malami a tsakanin jahilai, me zai yi? Ba a sani ba. Ƙarshe ba su ɗora su bashi fatanya, tafi gona kai noma. To Allah gashi a cikin bayi, ba a san Allah ba ne. Ina mulkin? Ga sarki nan cikin ba fadawa, sai ku kaɗa ita fi. To da Allah ya tabbata Allah, waye zai nuna mana Allah Allah ne? Gashi nan Muhammadin Rasulullah. In bai nuna ba, ni da ku da ba za mu kiyaye Allah ba. In bai gaya mana Allah ba, ni da ku ba za mu san Allah ba. In bai gaya mana aljanna ba, ni da ku ba za mu kaunace ta ba. In bai ja kunnen mu da wuta ba, mu da ku ba za mu kaunace ta ba. Sai Allah ya tara dukkan mulki, sai ya dora gaggafar mu'jiza akan Muhammadin Rasulullah. In banda isar annabi, duk fulanin nan kun taba ganin saniya ta yi magana? Waye taba gani? Sai oya ya gani a mafarki, amma a zahiri ba ɗan da i gani. Sai ga saniya tana hira da Dufailu. Kun san Dufailu? Eh, Dufailu abokin Rasulillahi ne. Shi dalilin musulunta sa saniya ce ta gaya mar annabi annabi ne. Saniya, ku tuna da ya nage daɗi 10, duk tsiyar saniya da iskancinta sai da ta yi magana, sai ta gaya wa Dufailu annabi annabi ne. Wannan annabin i Yaya yake wajen Allah shine magana da muke. Allah baya so a ɗaya, baya so a haɗa shi da wani. Shi isar Allah ya fi so ka ce shi kaɗai ne. Sunayensa nasa ne, siffarsa tasa ce, mulkinsa nasa ne, al'umma nasa ne, halitta na kai komai ma nasa ne.
Komai nasa.
Haka ike so, amma waye zai cika man wannan burin? Dan annabin da izo aka rama kalla iya garinsu yake zama. Sai ya zauna iya garinsu. Kuma wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kamar nan rigar in za a aiko annabi sai ya zama bafulatani. Ce a da annabi don Allah o wari i haɗi da Fulfulde.
Kara ma annabi.
To yana hira da Allah kai non non kam ma kam ai mi yi'i mo. Lokacin da yake hira, ahab ahab non non gimmi kuma nan nan gimi. To Allah yana yadda iga dama. Da ya tashi sai ya aiko wani gwani ga duniya duka kaf. Shi balarabe ne a haka, amma ba yaren wanda bai ji ba. Yanzu kana nufin yaren kowa Allah ya sani tun da ya ji na mala'ika naka kuma kai waye? Ko baya hira da Jibrilu?
Yana yi.
Ba sa hira Jibrilu? Da Hausa suke yi?
A'a.
Da Larabci suke yi? Wa isa ne?
Babu.
Ran nan ma a fadar Allah ya je suka sha hirarsu da Allah. To da wani yare suka hirar? Na'am, da wani yare suka hirar? Ran nan ga annabi yana aiken jaki, wane yare jaki yake ji? Ran nan kuma ga annabi yana hira da raƙumi, da wane yare suke? Ban mamaki ga gwani na ina hira da wata. Sannan ma rana ji ya kira, da wane yare ya kira ta? O'o, mai cikar isa, na san barewa daban, doki daban, saniya daban, raƙumi daban, da wane yare annabi ya hira da barewa? O'o, babban mamaki ga dutse, yau annabi na da hira da shi, da wane yare ne? Ran nan ma bishiya na ji annabi ya kira wata, da wane yare ya kira wata? Ran nan ma dabinai ya hana yi musu lacca, da wane yare yi musu? Ran nan ma ji da ina korar cuta saɗaure. Kun san saɗaure da Hausa? Saɗaure, ba ku san cutar saɗaure ba? Sai tsofaffin Fulani. Aka raba kalla ba su san saɗaure ba. Wani irin janta ne da cutar Fulani ne kaɗai suke yin ta. To wannan saɗauren sai da annabi ya kore shi gaba ɗaya, ice kar ya sake zuwa. Wata rana ma da hikimu da ji suna hira sarkin aljanu. A'a, laƙi su ma ai bawan aljanni, amma tare suke hira da manzan Allah. Wai da wane yare suke yi? Da wane yare annabi yayi? Gagara misali, ka ci sama, ka ci ƙasa, ka ci duniya du.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai san ka ya so Ubangijinka, mai san Ubangiji to ya so ka, mai bin ka ya bi Allah, mai bin Allah kuma ya bi ka. Mai yarda da kai, mai wanda zai yarda da kai yarda da Allah, wanda yarda da Allah yarda da kai. Ba a yarda da ɗaya a bar ɗaya. Ai duk wanda iso babanka isa ki uwarka makiyinka ne. Duk masoyin babarka isa ki ubanka makiyinka ne. Mai son ka ya so uwaka da ubanka, shi kenan ka samu masoyi. Wa haka ike, duk wanda zai so Allah sai ya hada da kai. Ga Allah dama za ka faɗi annabin ka bari Allah ya ƙona ka. In kana so ya ma gafara, faɗa masa annabi sai ya yi maka gafara. In kana so ya wulaƙanta ka, ka ce shi kaɗai shi kaɗai ne, sai ya wulaƙanta ka. Shi sa ga Yahudu da Nasara a wuta. Me yasa? Sun faɗi Allah sun bar Muhammadun Rasulullahi. Da sun faɗi manzon Allah da sun shige aljanna. Shi isa kaga wanda yake arre a lokacin jahiliya ya shige aljanna. Me yasa? Ya faɗi Allah kuma ya faɗi Muhammadun Rasulillahi. Shi isa kaga abin da ike ma babu sharaɗin imani a kansa ya shige aljanna. Me yasa? Ya yi kamun kafa da Muhammadun Rasulillahi. Naka mawaƙi ya gaskiya, ice in dai ba Fulatani ɗa ne, ka ji shi yana zumuɗin wani to ƙarya yake. A Fulatancin ɓarawo ne. Allah ne ogujju kam mugun ɓarawo ne. Amma ba Fulatani cikakke mayan Muhammadun Rasulullahi. Kashi zan shiga kissa a karamakalla.
Na'am.
Ai shine zan katse. Ai ba a majalisi in ana kiran sallah. Ba a, ban san garin yan uwana ba ne.
Ai da tuntuni na shigo, ashe na zo na ga 'ya'yana su Maryam, su Amina, ashe duk a nan garin suke. To Allah haɗa ku da Annabi, Allah ya saka muku da khairan. Alƙawari ne muku kuma yau na cika. To Allah jaɓi kuma zan dawo. Abin da nake so da ku, ku bi gwadaban Rasulullah dan la ilaha illallah. Kun ga dukkan ku 'ya'yana ne. In za ku burge ni, ku bi iyayenku, ku bi iyaye, ku bi iyaye, ku bi iyaye. Kaga saurayi da sandarsa a kafaɗa ya isa aure, amma ga babansa da sanda zai fita kiwo. Wannan wurin ɗan banzan ɗan Fulani ne. Dai abokina ne Bafulatani ɗan uwa, wallahi ubansa baya wahala. Ko zai wahala? Haka Annabi ya gaya mana. Sai ka hutar da babanka, ka karɓi sandar ka fita kai kiwon, baba ya huta. Da yamma ka share mai gida, ka damo mafura, ka sa masa ɗan sukari a ciki, ka kawo ka gaishe shi: "Baba, daga yau ba aikin wahala, ni zan aikin kawo ka." Ka share ɗakin babanka, ka gyara mata kaya, ka wanke mata kaya, ka shanya, ka ce mata, "Inna, kuma me kike so?" In kana haka sai ka fi kowa arziki a garinku, sai Allah ya fi son ka da komai, kuma duk abin da kai daraja kake gani. Amma ka ga ɗa ina musu da babansa, "Kai, ba na hana ka." To Allah, to ai handi mi dumo wallahi min to ai ni nace kar ka so ta. Eh, to amma aya andi yidde mako na sibir da ma wallahi sai ta me a sai to ai ashe a nanata. To ka mutu wulaƙantacce, talakan banza, talakan wofi. Idan kana so Allah i baka pat ko a yiɗi, sai ka bi iyayen nan naka. An fahimce ni? An gane? Kuma yawaita salatin Rasulillah. Mu so junanmu da amana, mu haɗa junanmu, mu haɗa kanmu. Kuma duk sanda na zo, in Allah da dan ma hanyar ku da nisa, da ma sai na zo na sha fura da nono a garinmu na fita. To amma gurin ne da nisa. Eh, to ai za a yi hanya, to Allah jaɓi ko? Sannan sai in yi maula ko? Ana maula an zo garin nan? To kaga malam ya ce na yi maula. Malam ya ce na yi maula. Maulan me zan yi a cikin ku? Ku bani. Me kuke so ne maula ku ban? Eh? Budurwa. Yau ina tsoho ina aure. Ai mi newi, mi newi sosai, sai dai kuna da bazawara mai 'ya'ya tara haka. Ko ba haka ba ne? To kaga akaramakalla ba bazawara mai 'ya'ya tara. Ita ce daidai tsoho iri na. To ba maganar budurwa nake ba ko mace, a'a, ni maulata salatin Annabi nake nema. Haka ne? So nake mu yi wa Annabi salati yau, mun zauna da dare mu ma hadiyar 500, gobe mu ma 500, jibi mu ma 500, sai mun kwana 5 mu nema salati. Kuma mu daure kar mu roƙi komai, mu ba da shi hadiya ga Muhammadin Rasulullah. Sai ku ga duk abin da Allah muke so kuma ya ba mu. In dai za ku yi ta wannan, ni kuma ne zan zo in ba ku jagayyen kyauta. Ko ba kwa so? Kuna so? A wani ɗaki za ku ajiye shi? Ina ina? Ina ina? Da taga? Ta ina za ku ringa zira ma tuwo? To mi wa Annabi Fatiha, Salatul Fatihi. Allah haɗa mu da Rasulullah. Wallahi na gode, na ji daɗi, na ji daɗi. Allah bar mana zumuncin mu har gaban Muhammadin Rasulullah. Allah isaka muku da khairan, Allah isaka muku da khairan, Allah isaka muku da khairan. Kuna bi na har gida Takutaha, na gode, ni ma na dawo, zan kuma dawowa insha Allah. Na gode, na gode. Allah sa san Annabin ne ajalinmu. Allah ya biya muku bukatunku duka. Allah kare mana liman da iyayenmu duka. Allah isa san Annabin ne ajalinmu. Allah sa ran mutuwarmu a hannun manzon Allah za su mutu. Allah isa ƙarshen kalmar mu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ya kare ku da duk bala'in duniya, da ni da ku da mu duka, don Muhammadun Rasulullah. Allah ya biya mana bukatunmu na yau da na gobe da na jibi, darajar mai daraja Muhammadun Rasulullah. Na roƙi Allah ya amsa mana gindar da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim.